تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu domin ci gaba da abin da muka ɗauko na sharhin littafin al-mu'allaqat al-ashara, wanda muna nan muna akwai al-mu'allaqat saba, wanda yanzu haka muna kan baituka na Zuhair ibn Abi Sulma, wanda shine wato al-Muzani, wanda ya rayu kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu fara da wato karanta baitukan kamar yadda muka saba. Mun yi baiti 10, amma yanzu Allah da za mu ɗora daga baiti na 11, wanda abin da muke cewa shine a wancan karan mun tsaya a inda muke cewa alauna bi anmatin itaqin wa killatin wiradin hawashiha mushakahatu dami. To sai yake cewa wa warrakna fi subani ya'luna matnahu alaihinna dallun na'imil mutana'imi bakarna bukuran wastaharna bisuhratin fahunna wawadir rasi kal yadi lil fami وفيهن منهل للطيف ومنظر أنيق لعين الناظر المتوسم كأن فتاة العهن في كل منزل نزلن به حب الفنا لم يحطم فلما وردنا الماء زرقا جمامه وضعنا عسي الحاضر المتخيم ظهرن من السوبان ثم جزعنه على كل قيني قشيب ومفأم فأقسمت بالبيت الذي طاف حوله رجال بنوه من قريش وجرهم يمينا لنعم السيدان وجدتما على كل حال من سحيل ومبرم تداركتما عبسا وذبيان بعدما تفانوا ودقوا بينهم إطرا منشمي. To wannan su ne baituka 10 da za mu karanta, mun ƙara ma ya zama 11. Saboda haka yanzu za mu tafi zuwa ga tarjamar baitukan kamar yadda muka saba. Mun ji inda Zuhair yake faɗa cewa ga 'yan mata dai suna tafe wa warrakna fisubani, wato yake cewa wa warrakna suka kuma hau kuturi na abin hawa kamar taguwa kenan, ko kuma raƙumi ko doki ko alfadari wanda shi suka saba hawa, shine bi ma'ana wawarrakna, wato suka hau kan abin hawa taguwa kenan ko doki. Alwaraku shine kuturin dabba kenan, haka zalika kuturin mutum ma akan ce masa alwaraku, kuma akan yi tasniyarsa a ce alwarakain ko alwarakan, wato su ne kuturai guda biyu mazaunai kenan. To tunda idan an hau abin hawa nan ake hawa, to sai a ce tawarraka dabbata idza rakibaha, sai ya zanto kinaya ce an rukubid dabba. Wawarrakna fi subani, a wannan wurin da ake kira as-suban, ya'launa matnahu, ya'launa matnahu, wato suna hawa saman wannan wurin da ake kiransa suban, su ‘yan matan kenan. Alaihin na dallun na'imil mutana'imi, in ka gansu alaihin na dallun suna tafa suna yanga irin yangar mutumin da yake ni'imtacce, wanda aka ni'imta a rayuwarsa, wanda ba wai a haka yake ba, kai ka ce irin kallafawa kansa yake yi wajen yin wannan yanga ɗin. To wannan baiti na 10 kenan. Baiti na 11 sai ce bakarna bukuran wastaharna bisuhratin fahunna wa wadin Rassi kaliyadi lilfami. Ya ce wa'annan 'yan matan bakarna bukuran sun fara tafiyar tasu da asusuba, sun yi asubanci ko kuma sun yi sammako, wastaharna kuma sun ɗauki lokacin kafin hudowar alfijir, bisuhuratin da irin lokacin sahur, fahunna, saboda haka a tafiyar da suka yi in ka hango su Sun nufi wadin Rassi. Ar-Rassi ɗin guri ne, amma asalin wajen sunan wata rijiya ce a gurin, wanda daga nan ne ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira mutanen wurin ashabun Rassi. To sai yake cewa fahunna, su ɗin wa'annan 'yan matan, wa wadin Rassi, in ka kalle su lokacin da suka nufi wadin Rassi da kuma isassu zuwa ga wadin Rassin, kalyad lilfami, kamar hannu ne ya ɗauko abinci zai sa a baka. Kaga in hannu ya ɗauko abinci zai sa a baka, ai baya ainihin nufar wani waje in ba bakan ba, kuma baya kuskura bakin, kai tsaye bakin ke tafiya. To wannan shine ma'anar bakarna bukuran wastaharna bi saharatin fa hunna wadir rasi kalyadi lilfami. To sai yake cewa a baiti na 12, wa fihinna malhan lillatifi. Wa fihinna, a wato su ‘yan matan da har yanzu, fihinna malhan, in ka gansu a tare da su akwai malhan, suna tafa da wasa, suna tafa suna wasa, ko kuma wato ainihin inda suke ɗin, inda suke nufa ɗin, wuri ne wanda yake akwai wasa a wurin, wuri ne wanda yake akwai wasa a wurin, ko kuma ana yin wasa a wurin. Fahun wa fihinna malhan, akwai wa suna tafa suna wasa, irin lillatifi, wato irin wasa ga wanda yake mai kyawun gani, wa manzarun, da kuma wata magana wacce take aniqun, abar mai banƙaye, li'ainin naziri, ga idan wanda ya kalla, almutawassimi, wanda ya saka ido yake ainihin a lura, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa inna fi zalika laayatin lil mutawassimin, haƙiƙa akwai aya da abin dubawa lil mutawassimin, ga masu makaduba, masu lura. Saboda ka su waɗannan matan dai suna tafa suna wasa, ko sun nufi wani waje na wasa wanda shi wajen kyakkyawa ne, mai banƙaye, mai kyawun gani ga duk wanda ya tsaya ya lura. Sai yake cewa ka anna futatal ihni fi kulli manzilin nazalna bihi, fi kulli manzilin, a duk wani wuri, nazalna bihi, da suka yada zango, in ka zo wurin, ka anna futatal ihni, kai ka ce wato irin ɗan, za ka iya cewa irin guntattakin audiga. Al'ihin shine wato irin anguriya ta audiga. Yana nufin to wato irin kayan da suka saka wanda aka yi su da audiga, to irin ɗan abin da yake zuba na kaman bezar kayan ko wani abu mai kamar haka, ko kuma kayan da aka abin da aka yi wa darbukar da suke kai ado, in ka gansu, in ka zo wurin da suka sauka, sai ka ga kai ka ce habbul fana, wato kamar ƙwayar inabin dila ne. Akwai wani tsiro da ake kiransa inabin dila, lam yuhattami, wanda yake ba a kakkarya shi ko an dandaka shi ba. Yana nufin dai idan ka zo ka tarar da wurin da suka sauka, to zaka gane shi. Ta yaya zaka iya gane shi? Saboda zaka ringa ganin wannan inabin dila ɗin a wurin a yanayinsa, wato ba kai ka ce ba wani abu da ya kauce a cikin launinsa. Wannan shine ma'anar baiti na 13. Sai yake cewa a baiti na 14, falamma waradna alma'a, lokacin da suka isa alma'a, suka isa zuwa inda ruwa yake. To lokacin da suka isa zuwa inda ruwa yake, to a zurƙan jimamuhu, wanda jimamuhu matattarar ruwan, zurƙan tatacciya ce, domin asalin kalmar al'azraq shi ne abin da yake shuɗi. To amma kuma akan yi amfani da shi da wasu ma'anonin daban-daban. Daga ciki ana yin amfani da shi a matsayin wato ruwa idan ya zama tatacce. Haka zalika sama ma idan ta yi zama tatacciya, babu hadari a kanta, babu wani abu na gurɓacewa, shi ma haka. Sannan kuma ana amfani da ita a matsayin baƙi. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, ay sudul wujuh, kamar da Abdullahi bin Abbas ya fassara, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To yake cewa falamma waradna al-ma'a zurqan jimamuhu, lokacin da suka zo ruwa, Inda za su sha, wanda ruwan in ka tattara, ka duba matattararsa ta wato ta zama tatacciya. To wada'ana isiyal hadir al mutakhayyimi, wada'ana isiyan, wato sai suka nufi zama a wurin, kowace sai ta ajiye sanda, irin sandar alhadiri wanda ba matafiyi ba, almutakhayyimi wanda yake yin rumfa a wurin domin ya zauna. Saboda ka kai ka ce zama ma ne ya kawo su a wurin, ba wai sun zo ne domin su huce ba. Wannan shine ma'anar baiti na 14: falamma waradna al-ma'a zurqan jimamuhu wada'na isiyil hadir, wada'na isiyil hadir al-mutana'imi. Sai yake cewa a baiti na 15: zaharna min as-subani. To sun fito daga wannan waje da ake kiransa Suban, ta nan suka fito. Sai kuma again bayan sun je inda za su, bayan sun gifta, sun fito ta hanyar Suban, kuma sai ya zanto Suban ɗin ta sake dawo musu karo na biyu, za su sake wucewa. Sun jaza'nahu, sai suka yanke wannan wurin ko unguwar ta Suban, ala kulli qainiyin qashibin wa mif'ami, wato ala kulli qainiyin akan qainiyun. Alqainu asali shine makeri, amma abin da suke nufi a nan ala kulli qainiyin, kowace akan sirdi wanda yake ƙerarre, gyararre, domin asalin alƙainu shine gyara abu. Akan ce kuma qana yaqinu qainan idza aslaha salahan. To wannan shine yake cewa zaharna min as-subani thumma jaza'nahu ala kulli qainin, akan dukkan, ala kulli qainin, akan dukkan wani sirdi wanda yake danganta shi zuwa ga makeri, qashibin wanda yake sabo, wa muf'ami kuma wanda yake mai yalwa. To ya sifanta 'yan matan da yanayin abin hawan da suke a wannan shine ma'anar baiti na 15. Sai a baiti na 16 sai yake cewa fa aqsamtu bil bait. Wannan ya gama sifanta su matan, sai ya ce to fa aqsamtu bil bait alladhi tafa hawlahu rijalun, na rantse da ɗakin nan na Ka'aba wanda yake rijalun, wasu mazaje zarata, tafa haulahu suke kewaye da shi, banauhu su suka gina shi. Mutanen nan daga ina suke? Min Quraishin, da kabilar Quraish, Mudar kenan, wa Jurhumi, asalin kuma kabilar Jurhum, domin Jurhum suna cikin al'arabul ariba alba'ida, wato asalin Larabawa waɗanda yanzu haka sun ƙare babu sauransu ga baki ɗaya. To kuma su ne suka makwabtaci inda Hajar take, mahaifiyar Ismail, suka yi amfani da ruwanta na Zamzam wanda Allah ya fito mata da shi. Ɗanta Ismailu alaihi salam ya taso a cikinsu ya girma, wanda kuma shi ne ya haifi sulalar al'arabul musta'ariba wanda Quraishu ke ake danganta Quraishu zuwa gare su. Ana akwai ishara zuwa ga adafin wato al-mutaqaddimu ala al-mutaakhir, wanda yake nuna cewa lalle ita wawul ataf ba dole ne a ce tufidu at-tartib wat tarahi ba, ba dole a ce daga wannan sai wannan ba, tunda asali a Jurhum su ne sama ta fuskar asali, Quraishu kuma sun fito ne daga Jurhum. To sai ce na rantse da wannan ɗakin. To me a jawabin rantsuwar tasa? Sai ke cewa na yi wannan rantsuwa yaminan a matsayinta na rantsuwa, la ni'imar sayyidani, lallai madalla da as-sayyidani, wa'yansu jajirtattun shugabanni guda biyu wa'yanda suka cika kamala da dukkan wasu abubuwa na yabo. Wajadtu ma ala kulli halin min sahilin wa mubrami. Wa'yannan mutane guda biyu su ne Alharim ibn ko Harim ibn Sinan da kuma Alharith ibn Auf, wa'yanda ya yabe su ne saboda irin ƙoƙarin da suka yi wajen ganin cewa sun sulhunta tsakanin Banu Abbas da kuma Banu Zubiyan a sakamakon rikicin da suka yi ta yi saboda dokin Dahis da dokin Alghabra. Dahis doki ne, Ghabra godiya ce. Ɗaya ana danganta ta zuwa ga Abbas, ɗaya ana danganta shi zuwa ga Banu Zubiyan.
To an yi ƙoƙarin kowanne daga cikin wayannan dabbobi, wato sun yi fice a cikin masu su wajen sukuwa, da kuma duk inda aka kara da su sai sun huce. To a lokacin ba wani abu da za a yi gasa da shi na nagarta da ya huce dai irin wayannan abubuwa ɗin da kuma tsabagen zuba zance. To sai aka ce to a haɗa wayannan dokunan tsere. To an san cewa doki yana da ɗabi'ar idan mace ta yi gaba baya huce ta saboda girmama mace. To su sai suka ji tsoron in har aka ce yau Gabra ta riga Dahis isa, to zai yiwu kenan a kaito ya tabbata a gare su. Sai aka samu wani ya sa mata wani kalallabiya, sai ta taka sai ta zame. To wanda ya ga an yi haka sai ya tashi sai ya kashe wannan wanda ya yi wannan abu. Shi ma kuma da ta jama'a sai suka kashe shi. Sai wa'annan suka tashi garin ɗaukar fansa, kuma sai yaƙi ya ɓarke, sai da aka yi shekara da shekaru ana ta zuba yaƙi sakamakon kawai an kada doki. To wannan ne yasa an tara, an zub da jini, an yi shekara da shekaru, ya zama sun ɓarke ba abin da ake sai yaƙi. To da Harim ibn Sinan da Al-Harith ibn Auf su ne suka tashi, tadaraktu ma abasan, ya ce ku ne kuka riski al'amarin Banu Abbas wa Zubiyana da Banu Zubiyan, kun yi iya bakin ƙoƙarinku a ba'da ma tafanau, bayan kusan sun kusa ƙarar da junansu, wa daqqu bainahum itra manshami, bayan wato sun goga wa junansu kashin kaji. Mansham wata mace ce wacce take tana sai da turare. To aka ce sai wa'yansu suka zo suka sai turarenta, ko suka kwashe turarenta suka sassa a jikinsu, sai suka gudu ba su bata kuɗi ba, ko kuma suka sai turarenta suka yi alkawari akan cewa za su biya ta. To ƙarshe sai suka samu saɓani, wannan saɓanin da suka samu ya sa aka bi su. To hanyar da ake bi a gane cewa mutum ya yi laifi shine a ji wannan ƙanshin turaren na manshan. To kaga shikenan ya zama wani turare ne mai shu'umci, da an ji ƙanshinsa a jikin mutum to sai a ce to wannan yana ciki. To shine in aka ce daqqa fihi ko daqqa lahu ishra mansham, itra mansham, to ya goga masa kashin kaji kenan. To ku ne kuka yi iya bakin ƙoƙarin kuka riski al'amarin waɗannan mutane bayan sun gama shafa wa junansu kashin kaji, sun ɓata sunansu, sun kashe junansu. Wannan ita ce ma'anar baiti na 18, tadaraktu ma abasan wa dhubiyana ba'da ma tafanau wa daqu bainahum itra manshimi. Wa qad qultuma, ku ne kuka zo kuka faɗa a gaban jama'a, in nudrika silma wasi'an, in dai za a sasanta mu samu sasantawar yadda muke so, bimali, ko in nudrika silma wasi'an bimalin, ko ai bimalin wasi'in, in har za mu ba da dukiya mai yawa, ku ku je Banu Abbas ku faɗi nawa aka kashe musu muku, mutum nawa aka kashe muku, ku faɗi diyar da za a baku. Kuma Banu Zubiyan ku faɗi nawa aka kashe muku, ku faɗi diyar da za a baku. Mu kuma in nudrika silma wasi'an, wato in dai za mu samu a yi sulhu bimalin wa ma'arufin, da dukiya da kuma ayyuka na alkhairi, min alƙauli, maganganu na alkhairi, naslami, to shikenan mu za mu ba da duk abin da ake wato nema, ko nawa ne mu za mu biya. Fa asbahtuma, sai kuka wayi gari, min ha ala khairi mawtinin, wato min ha daga cikin wannan kabila, ala khairi mawtinin, wato a bisa mafi kyawun bigire, mafi alkhairin bigire shine na sulhu kenan, a sakamakon da ana ta saba wa juna, ana ta cutar da juna. Ba'idaini fima fiha min uquqin wa ma'thami, kuna mafiya nisa ko masu nisanta ga biran uquqin, saba wa juna, wa ma'thami, da kuma aiki na sabo. To wannan yabo ne da yayi musu, kuma dai dishin fuda ce dama yayi a farko, wanda insha Allah za mu dakata a nan, sai kuma mun sake haɗuwa a haɗuwa ta gaban Allah ya kai mu, sai mu dora daga nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.